Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkamu da wannan lokaci. To, a yau dai hirar tamu a yau za ku ji an ce waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai sunana Fatima Ibrahim Ruwa, sannan yanzu haka ni ɗaliba ce a Umaru Musa Yar'adua University Katsina, ina karantar Special Education, don haka yanzu ina a 100 level.
Ilimi na musamman.
Eh, ilimi.
Kin san al'umma suna buƙatar su riƙa jin Hausa na fitowa.
To, ilimi na musamman. To, shi nake akan gaba yanzu.
To, za mu so mu ji yau ga ki a shirin Ka Bayar Ya Fi a Baka wanda muka gudanar a kamfanin Ɗan Lima Record a ƙarƙashin jagorancin babban mai taimaka ma gwamna akan lamuran da suka shafi mutane masu buƙata ta musamman. Wane kira kike da shi ga al'umma na su jawo mutane masu buƙata ta musamman kusa da su, su ba su kulawa, su kuma ba su taimako yadda ya kamata?
To, ni kiran da nake yi ga al'umma da kuma ita kanta misali gwamnati, ita ce uwa dai yanzu zan ce, sannan wanda za su biyo ta bayan sauran masu hannu da shuni ne. Mu a matsayin mu na masu lalura muna buƙatar su ba mu goyon baya. Dama mun samu a ta fannin iyayenmu suna ba mu goyon baya. Muna son ita ma gwamnati ta sa hannu a cikin wannan lamarin, ta nuna mana cewa mu ma al'umma ne masu 'yanci kamar sauran masu lafiya. Sannan kuma za mu zama abin alfahari idan an ba mu goyon baya cewa i za mu dogara da abin da muke yi. Sannan kuma shi zai nuna mana cewa nakasa ba kasawa ba ce ba. Kuma da a baka gwamma kar ka bayar, kuma a haka zai sa duk da lalurar mu bai sa muka dogara wai sai an mana ba. Mu ma za mu tsaya da ƙafafuwanmu saboda zai taimake mu a rayuwar duniya. Kuma yana da kyau misali duk wasu abubuwan da suka shafi masu buƙata na musamman, muna son gwamnati ta dinga sa mu a cikin lamuranta cewa mu ma al'umma ne kamar Sauran.
kamar kowa. Me za ki ce ma mai girma SA da ya samar da wannan shiri?
Eh to, ba abin da zan ce wa babanmu SA Hudu Usman sai cewa mun gode saboda yana iya ƙoƙarin shi, kuma saboda ya fara azawa gaskiya tana yin kyau, kuma ya nuna mana cewa yana tafe da duk wani ƙorafe-ƙorafen mu, yana sane da shi, kuma yana ba da gudunmuwa, kuma yana jin challenges ɗin da muke fuskanta a Wannan ƙalubale akan fannin ilimin, kuma yana taimako, don yanzu haka yana processing ɗin yadda abubuwa za su tafiyar mu samu nasara game da ilimin mu, kuma har yanzu bai gajiya ba.
Ƙalubale.
So muna son ita ma kanta gwamnati ta ƙara sa hannu a cikin wannan lamarin kamar yadda ya fara. Muna son tafiya ta da inganta yadda kowa zai amfana a rayuwar duniya a matsayin mu na masu buƙata na musamman.
To, muna fata kuma al'umma za ku shigo ku ba da gudunmuwarku a kamfanin mutane masu buƙata ta musamman. Kuma muna fata za a ba mu cikakken haɗin kai da goyon baya ta hanyar saurare da kuma kallon mu a cikin wannan shiri na Ka Bayar Ya Fi a Baka. Muna godiya ƙwarai.
To Masha Allahu, al'umma kun dai ji daga bakinta. Nakasa ba kasawa ce. Inna Allaha ma'a sabirin. Man la yarhamun nasa la yarhamuhu Allah. Duk wanda bai tausaya ba, Allah ba zai tausaya masa ba. Al'umma, da ni da ku da ke da su baki ɗaya mu haɗu mu tausaya wa mutane masu buƙata ta musamman domin gobenmu ta yi kyau. Gobenmu dai ita ce a dawama. Wannan duniya da muke ciki yau, gobe za mu iya tahiya. An jima dare safiya za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka yi shine za mu riska. To al'umma, mu tausaya domin mu ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana. Hirar mu kenan da kuka ji tare da wannan baiwar Allah wacce kuma bata gaza ba dangane da karatunta din ta kasance mabuƙaciya ta musamman. Ubangiji Allah ya ba mu ikon tausaya wa junanmu baki ɗaya dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan alkhairi.